Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barka da warhaka. A yau za mu gabatar muku da wani sabon Facebook wanda aka gabatar da shi mai suna Maki Facebook. Wannan wani Facebook ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda ta cikinsa za ka iya haɗa Telegram ɗinka zuwa Instagram zuwa WhatsApp ɗinka, duk wani application na social media ko za ka iya haɗa shi a cikin one application mai suna Maki Facebook. Kuma ta wannan application za ka iya yi wa Facebook ɗinka editing ya koma black, ya koma red, ya koma blue. Da haka kada ku manta ku danna subscribing. Kai tsaye mutum ya shigo cikin Play Store ɗinsa kamar haka. Sai mutum ya danna searching ɗin wannan application mai matuƙar muhimmanci, wato Maki Facebook and One Messenger in one. Ok, wannan shine application ɗin. Yana kawo ka haka kai tsaye, sai ka danna installing. Ni yanzu na riga na yi installing ɗinsa, ya bani damar in yi open, sai in danna open. Kun ga yanzu kai tsaye ma ya kawo ni cikin wani application. Yanzu kun ga su zai baka zaɓi. Facebook ne kake so ka buɗe, ko Twitter, ko Instagram, ko Telegram, ko Reddit? Gashi nan duk application ne na social media gaba ɗaya. To ta wannan shi application duk ya riga ya haɗa su. Za ka iya haɗa su gaba ɗaya a cikin one application. Yanzu kai tsaye sai mu danna Facebook tunda akan shi muke so mu yi karatu a yau. Idan ka danna Facebook ɗinka zai kawo ka kamar haka. To wannan shine Facebook ɗina kai tsaye. Zan iya danna shi domin in yi amfani da shi. Idan baka buƙatar wannan Facebook ɗin naka, sai ka danna nan domin ka yi adding ɗin new Facebook. Yanzu kai tsaye sai in danna nawa Facebook ɗin, sai in sa password ɗina. Yanzu na sa password ɗina, yanzu kai tsaye zai kawo ni cikin Facebook ɗina. To wannan shine Facebook ɗina. To kun ga ga wani guri nan inda aka yi alamar profile, gashi nan ƙasa. To sai ka danna wannan gurin. Kana dannawa zai kawo ka haka. Sai ka danna setting. Idan ka danna setting zai kawo ka haka. Sai ka danna general, gashi nan general. Idan ka danna general sai ka danna theme. Yanzu kun ga nan duk inda ake sa kaloli ne na wannan application. Ok, yanzu misali mu ɗauki kawar wannan, gashi nan, mu ɗauki wannan kalar. In muka ɗauka, to bara ku ga. Kun ga yanzu ya canza mana Facebook ɗinmu zuwa wani kala. Kun ga yanzu Facebook ɗinmu ya koma wani kala daban. To ta haka za mu iya sawa Facebook ɗinmu duk abin da muke buƙata. Duk kalar da muke so za mu iya sa masa kala, red kala, falcon, pink, blue, dark green, ga su nan WhatsApp kala, Telegram kala, Twitter kala, Google waye, duk za mu iya sa masa ta cikin wannan abu mai albarka. Yanzu link yanzu sai mai da shi kawai Facebook already. To yanzu za ka iya amfani da Twitter ɗinka, Instagram ɗinka, Telegram ɗinka duk ta cikin wannan website ɗin mai albarka. Iya da abubuwa da dama a cikinsa, amma kai tsaye mun zaɓi mu koya muku wannan abun ne domin shi ne mafi mahimmanci, Facebook kenan. Ba kowa ke yin Twitter ko Instagram da sauransu ba, amma na san some of them, 90% kowa yana yin Facebook. Da haka mun gode, ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku danna liking domin ku ba mu ƙwarin gwiwa domin binciko muku abubuwa masu mahimmanci wanda za su amfane ku.